Idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 281. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 282 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma. Idza tadayantum, idan kuka kulla wato ainihin mu'amala ta bashi, bidainin, da wani bashi na musamman, ila ajalin musamman, ya zuwa wani lokaci sananne, faktubuhu, to ku rubuta shi. Wato wannan aya tana magana ne akan mu'amala ta bashi. Na baka rance na kuɗi ko ka bani rance na kuɗi, to duk irin yarjejeniya da ke tsakaninmu ko amincewa juna ko duk yadda muka san juna ko muka saba, lalle ne mu iyakance lokaci. Bana cewa ga bashi na naira 1,000 ko 2,000 ko 5,000 har zuwa lokacin da Allah ya baka. Wannan kuskure ne. Lalle ne mu iyakance daga yanzu muna 25 zuwa ga watan Ramadan har zuwa 15 ga watan Shawwal, ko zuwa 15 ga watan Zulhijja, ko zuwa ƙarshen Zulqa'ida, ko zuwa 1 ga Muharram. Lalle ne mu iyakance lokaci. Idan ya so, idan lokaci din yayi baka samu damar biya ba, to sai mu koma kan ayar da muka karanta jiya: wa in kana zuwa usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In lokaci ka kasa biya, sai in ƙara maka, to kuma na baka jinkiri na wata ɗaya ko na baka jinkiri na wata 2. Lalle ne kasance an iyakance lokaci. Shine ma'anar idza tadayantum bidainin, idan kuka kulla mu'amala da bashi, ila ajalin, zuwa wani lokaci musamman sananne, faktubuhu, to ku rubuta shi. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, lalle a samu wani marubuci da zai rubuta shi tsakaninku ta hanyar adalci. Wato gani mai bayar da bashi, ga ka mai karɓa, marubucin ya zanto ba ni ba ne, ba kai ba ne ba, wani ne daban marubuci da za mu samu. Duk yadda na iya rubutu ba a ce in rubuta ba. Ha kai ma ko kai ne sarkin Iya rubutu gaba ɗaya ba za ka rubuta ba, sai dai mu nemo wani marubutu da zai rubuta a tsakaninmu, shine wal yaktub bainakum katibun bil adli. Ubangiji ta'ala ce idza tadayantum bidainin, da ya ce ma idza tadayantum ila ajalin musamman faktubu, ba tare da ya ce bidainin ba, duk ayar ta yi. To amma ƙara kalmar bidainin wato dan fito da abu fili, kamar yadda ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru, sai ce bi janahihi. Akwai wani tsuntsun da yake tashi ba da fuffuke ba? In ba fuffuke ma tsuntsu ba zai tashi ba. Ashe faɗinsa cewa wala ta'irin yatiru, ba wani tsuntsu mai tashi, kalmar bi janahihi ƙarin bayani ne, don ko ba ita dai ma'anar za ta tsaya. To haka idza tadayantum, wato ainihin kalmar bidainin ƙarin bayani ne, don ko babu ita zance zai tsaya. Ina fata an fahimta. Sannan kuma da aka ce ila ajalin musamman, dole mu iyakance lokaci. Wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba. Shi marubuci kada ya ki rubutawa idan an kirawo shi, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi, ya ilmantar da shi yadda ake yin rubutu. To kada ce zai rowa da wannan baiwa da Allah ya masa ta rubutu, ya ce ni ba zan rubuta ba, ni babu ruwana. An gane ko? Lallai ne ya zo rubuta. Lokacin da za mu bashi muka ce wani zo ka rubuta, kuma ka iya karatu da rubutu, to Allah na umartan ka dole ka zo ka rubuta. Falyaktub, da haka ya rubuta. Wal yumli lillazi alaihi alhaq, shi wanda haƙƙi yake kansa wato sai ya masa imla'i. Wani ne wanda haƙƙi ke kansa? Shi wanda zai ci bashi din, shi ne zai yi imla'i, zai yi shifta ga marubuci. Ne wane mazauni a unguwa kaza, a yau rana kaza ga watan kaza, na karɓi bashin wane naira 5,000 bisa ga cewa zan biya shi nan zuwa ƙarshen wata na kaza ko kaza ga watan kaza. Shi kuma wanda ya bani bashin yana ji, shi ba shine zai ce a rubuta ba. Ni wanda na ci bashin ni ne zan faɗi meye abin da ke kaina. Ina fatan kuna fahimta. Shine ma'anan wal yumli lillazi alaihi alhaq wal yattaqillaha rabbahu, yaji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ce zau taiwaye wani abu a ciki. Kada ganin cewa haƙƙin a kansa yake, ya ce zai amfani da wata dabara ya faɗi wata kalma wanda wanda yake bin shi bashi bai ji ba, wadda kalmar ta ƙunshi rage wani adadi na kuɗin da ake bin sa din. Lalle ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya, kada ya ɓoye wani abu, kada ya tauye wani abu. Fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan, wanda haƙƙin ke kansa idan ya kasance wawa ne, abinda ake nufi da wawa wanda ba kimtsatsai ba sosai, shiri shiri, wanda za ka gashi da hankali amma kuma baya da hankali. Shi ba za ka ce mahaukaci ba ne ba, dan ba za a je a yi masa ruƙuya ba, ba wani aljanta tare da shi, amma dai irin gidadawan mutanen ne baya da lissafi sosai, shine safi. In kana allazi alaihi safihan aw da'ifan, ko ya kasance mai rauni ne, wato rauni ta fuskar halitta, kamar mu ɗauka cewa kurma ne ko bebe ne, magana dama da hannu da ishara ake yi da shi. Ina fatan kun fahimta. To da haka yanzu yaya zai iya yin imla'i ga marubuci domin ya rubuta abin da ke kansa na haƙƙi? Aw la yastati wa an yumilla, ko baya da ikon yayi imla'i shi da kansa saboda wani dalili cikin dalilai, uzuri cikin uzurruka da za a karɓa a shari'ance. Falyumlil waliyuhu bil adli, sai majibincin lamarinsa yayi imla'i a madadinsa. Kurma zai ci bashinka, kun nemo marubutu, ga kurma ga ka, shi kurma ne ya kamata yayi imla'i ga marubuci, yayi shifta a gare shi cewa ni wane malam kurma na ci bashin wane, zan biya shi rana kaza. To kurma ba zai iya wannan bayanin ba. To wane ne waliyinsa wanda shi kurman ya amince da shi cikin ƴan uwansa, sai ya zo da shi domin shi yayi wa marubuci din imla'i, marubuci ya rubuta. Ina fatan kun fahimci ta. Shine falimul waliyuhu bil adl. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, wastashhidu, ku kafa shaidu, shahidaini wato shaidu guda biyu, min rijalikum, cikin mazajenku. Aka ce a nan gurin an ce shahidaini ba ce ba shahidaini, domin lafazin shahid ya fi cikakkiyar ma'ana saboda lafazin shahid. An gane ko? Domin shahid ta iya faɗa masa aka yi gina shaida a kan shaidar wani, amma shahid lalle yana nan shi ya ji da kansa. Wastashhidu Shahidaini min rijalikum, ku nemi shaidu guda biyu daga cikin mazajen ku su yi muku shaida, shine min rijalikum, cikin mazajen ku. Da Allah ce min rijalikum, wato nan gurin ya nuna banda mata kenan a ciki. Sannan da ya ce min rijalikum ya nuna banda yara ƙanana kenan a ciki, domin yara ƙanana ba sa cikin rijalina, hum min zukurina la su min rijalina, an gane ko? Sannan ko min rijalikum wannan ya nuna banda bayi, dole sai a samu ahrar ƴaƴa, an gane ko? Domin bawa duk da ya kasance min rijalina, sai dai shi baya da iko ne ya kulla wani abu ko a kulla, sai dai ubangidansa ya yi a madadinsa, da haka ba za a kira shi domin ya zama shaida ba. Kalmar rijal a nan rujula din tana nuna lallai a samu musulmi, sannan kuma namiji, sannan kuma baligi, sannan kuma ɗa, sannan kuma mai hankali. Ina fatan kuna fahimta. Musulmi dan ba za a kirawo arne ba, domin arne laysa min rijalina. Allah ko ce wasu shahidu shahidaini min rijalikum, shi ko laysa min rijalina wa inna ma min rijali ghairina. Kun gane ko? Kuma ba zai zama mace ko kuma ba zai zama kaza ba, kamar da idan cika sharadin da muka ambata. A samu maza shaidu guda biyu cikin mazajen ku. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba su kasance guda biyu ba cikin shaidu din, fa rajulun, to sai a nemi namiji ɗaya, wamra'atani, da mata biyu, mimman tardawna min shuhada, daga cikin waɗanda kuka yarda da cewa sun iya yin shaida. To wannan lafazi cewa fa in lam yakuna rajulaini, me yake nufi? Zai iya ɗaukan ma'anar an je neman mazaje guda biyu ba a samu ba, sai aka sami namiji ɗaya da mace biyu. Zai iya ɗaukan ma'anar an je neman mazaje an samu har sama da biyu, amma shi mai son shaida ne kawai sai ɗauko namiji ɗaya ya nemo mace biyu, tare da cewa in yana son maza biyu zai iya zuwa da su. Ina fatan kuna fahimta. To wanne ayar take nufi? Tana nufin na farko? Idan muka ce tana nufin na farko, abin nufi babu yanda za a yi mu sanya mace ta zama shaida a wannan babi na dukiya sai in mun rasa namiji ne, sannan sai mu kawo mata biyu a madadin namiji ɗaya. Idan ko ana nufin ma'ana ta biyu ne da ayar, abin nufi ko da akwai mazaje, ko da mazaje 100 ne a wajen, kuma ga mata, kai kana da zaɓi na ka kawo namiji ɗaya da mace biyu a madadin ka kawo ɗaya namijin. Ina fatan kun fahimta. To wannan ma'anar ta biyu kuma ita ce tafi dacewa da daidai. Don da aka ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun, ba a ce fa in lam yujada rajulaini, da ba a samu mazaje guda biyu to a kawo ɗaya da mata biyu. Lam yakuna ba su kasance ba, ma'ana mai kira bai kira wasu ba, kawai sai ya kira wani namiji ɗaya da mace biyu, shikenan. Fa rajulun wa imra'atan, sai kawo namiji ɗaya da mace biyu, mimman tardawna min ash-shuhada, cikin irin wanda kuka yarda da shaida su. Lafazin mimman tardawna ya shafe ku ku ɗaiɗaikun musulmai da aka kira da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ko mu ce a'a ya shafi masu hukunci, domin a iya zuwa shaida mutum ya ce zai ba da shaida, alkali ya ce bai yarda da shi ba, da akwai tuhuma tattare da mutuma. Da haka yarda da shaida a matsayin shaida, kotu ce take da dama ta yarda ko ta ki yarda. Ka iya kawo shaidar ka kai kotu kuma take karɓar wannan shaidan saboda wani dalili cikin dalilai. Da haka mimman tardawna ya shafi alkalai kenan, mimman tardawna min shuhada, cikin irin waɗanda kuka yarda cewa shaida ne. Me yasa aka ce namiji ɗaya da mace biyu? An tadilla ihdahuma, saboda idan ɗaya daga cikin su ta manta, ad-dalal a nan bi ma'ana an-nisyan, domin lafazin dalal yana zuwa da ma'anar nisyan. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabillah la yadhillu rabbi wa la yansa, amma a can gurin bi ma'anar jahl ne, la yadhillu, an gane ko? Amma na zuwa bi ma'ana an-nisyan. An tadilla ihdahuma, domin idan ɗaya ta manta, fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata. Me yasa muka fassara ad-dalal a nan bi ma'ana an-nisyan? Saboda an kawo shi domin ya zama kishiyar at-tazkir. An tadilla ihdahuma fatuzakkira, sai ya nuna tuzakkira a nan abin da ake tuna da shi kenan, ya nuna an tadilla kenan abin da aka manta da shi kenan. Fatuzakkira ihdahuma al-ukhra shine hikimar cewa a kawo namiji ɗaya da mace biyu, ma'ana namiji yana da ƙarfin hankalin kiyaye al'amura saboda mace, saboda idan shi guda ɗaya ne a madadin mace biyu yake. Ubangiji ta'ala ya ce wala ya abashu hada'u idza ma du'u, kada shaidu su ki zuwa idan an kiraye su. Lokacin da aka ce zo ka ba da shaida, ba ka da ikon ka ce ba za ka je ba, dole ka je, Allah ya riga ya wajabta maka.
Wala tas'amu an taktubuhu, wala tas'amu, kada ku kosa, ku musulmai, lokacin da za ku yi mu'amala ta bashi a tsakaninku, kar ku kosa an taktubuhu, ku rubuta shi bashi din, sagiran au kabiran, kaɗan ne ko da yawa, babba ne ko ƙarami, ila ajalihi, zuwa ga ajalinsa da kuka yarjejeniya. Kar ku ce tunda ɗan kaɗan ne ba za a rubuta ba, a ko mun kankantarsa ko mun yawansa ku rubuta. Ma'ana idan 100,000 ne a rubuta, haka in 5,000 ne a rubuta, idan 1,000 ne a rubuta, haka kuma idan ya zanto ₦100 ne ko 200 kuma a rubuta. Da Allah ce sagiran au kabiran ila ajalihi, zuwa lokacin sa sananne. Zalikum aqsatu inda Allah, zalikum abin da aka ambata muku ɗin nan na rubuta bashi, aqsatu inda Allah shine yafi zama adalci a wurin Allah ta'ala, wa aqwamu lishahada, kuma shine yafi miƙar da shaida. Idan an yi musu daga baya abin da ke rubuce sai ya zanto ya taimaka, domin abin da aka kiyaye da ƙwaƙwalwa a iya mantawa, amma abin da aka rubuta yana nan a tabbace a rubuce dinsa. Wa adna alla tartabu, kuma shi yafi kusata ku ta yadda ba za ku yi shakka ba. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, sai dai fa an takuna tijaratan, in abin da za ku yi rubutu din ya kasance harka ce ta kasuwanci, hadiratan wadda take halarce, yanzu zan sai abu sannan kuma ga kuɗi nan take kai kuma ka karɓa, shine tijaratan hadiratan kenan. Ga kuɗi yanzu zan sai haja, ga kuɗi hannu, wannan ba buƙatar sai an rubuta. Tudiruna ha baina kuma da kuke gudanar da ita tsakaninku, irin wannan falaisa alaikum junahun Allah taktubuha, babu laifi akan ku Allah taktubuha idan har ba ku rubuta irin wannan ba. To wannan cewa illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, wato kamar istisna'i akai. Idan ya zanto tijara ce, to ai tijara kuma ba bashi bace ba. Idan istisna'i ne, to kaga a nan gurin mustasna baya cikin jinsin mustasna minhu, sai ya zanto al-istisna wa nan gurin munqati'un ne, illa bi ma'ana lakin, wato sai zanto tijaratan hadiratan tuduna bainakum ba ta da alaka da idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, bi ma'ana anna al-mustasna lam yakun min jinsil mustasna minhu, sai zanto illa a nan bi ma'ana lakin. Idan ko muka ce a'a al-istisna'u huna muttasil, ba al-istisna'u al-munqati ba ne ba, ma'ana lalle tijaratan ɗin nan tana cikin jinsin idza tadayantum bidainin, to sai ya zanto faɗin da ke cikin idza tadayantum bai takaitu ba akan bashi kadai, ya shafi bashi, ya shafi wani nau'i na cinikayya mai kaba da rashi da ake kira assalam ko assalaf. Ana kiransa assalam bisin da lam da ko mim a ƙarshe, ko a ce assalaf bisin wal lam wal fa a ƙarshe, duk wanda aka faɗa larabcinsa yayi daidai. To shi kuma assalam yadda yake a cikin musulunci, mutum ne yake zuwa wani gari ya je ya kawo haja, kai kana da sha'awar wannan hajar a wurinsa, idan ya kawo za ka saya, ga kuɗi a wurinka, kana jin tsoron kar ka ajiye su a wurinka su salwanta kafin ya kawo. Shi kuma a yanzu babu hajar a wurinsa, hasali ma yana da buƙatar kuɗin da zai je ya sayo hajar. To sai ku kulla cinikayya kai da shi yanzu ana. Ina son idan ka je tafkin Chadi ka sayo kifi tarwaɗa mai sifa kaza, ina bukatan buhu kaza, ƙaramin buhu ko tsaka-tsakiya ko babba, ko kuma ma'auna da kilo, ina bukatan kilo kaza, nawa ne kuɗinsa? Ka faɗi sifar abin da kake buƙata na haja. Inda muka tabbatar a jiya na ka'idar yadan biyadin, ina fata an fahimta. Yanzu bai zama yadan biyadin ba, kai yanzu ka bashi kuɗi amma kuma baka karɓi haja ba, ka gane gurin akwai matsala a ciki. To amma an yi rangwame a irin wannan yanayi ne saboda duba da buƙatar ka kai wanda kake so ka sai haja da buƙatar shi ɗan kasuwan da yake so ya sar maka da haja. Shi yanzu yana buƙatar kuɗi don ya je ya sayo hajar, in kuɗinsa ba su haɗo ba zai iya zuwa ya je ya sayo ba, kai sai ka bashi kuɗi. Kai yanzu kana da bukatan haja amma babu ita, sai an je an sayo. In an ce a bari sai an kawo ka saya, kila wani ya riga ka saya, kila ma kafin a zo ka kashe kuɗinka, a nan gurin sai ka tagayyara kuma. To sai aka ba ku dama a irin wannan yanayin. To amma irin su ne sai manzon Allah ya kiyaye cewa dukkan wanda zai yi salaf ko zai yi salam, to fal yuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Lallai ne ya kasance an yi wannan cinikayya, a ƙulla yarjejeniyar cinikayyar, Cikin awo sananne ko kuma mudu sananne, cewa na sai kaza mudu kaza a wurinka ko kilo kaza a wurinka, ga kuɗin yanzu, kai kuma zaka kawo mun hajar nan da wata ɗaya ko nan da sati 2 ko nan da kwana 3. Irin wannan ya halatta. To kaga idan mun ɗauki kalmar iza ta dayantum ta shafi bashi wanda yake na kuɗi da kuɗi, in baka kuɗi bisa ga cewa zaka biya rana kaza, sannan kuma ta shafi salam na yadda zan baka kuɗi kan zaka kawo mun wata haja amma sai nan gaba. To kaga kenan sai ya zanto da bashi na ga kuɗi kan cewa zaka biya nan da wata 2 ko wata 3, da kuma bashi na cinikayya na ga yanzu na baka farashin abu bisa ga cewa kai kuma zaka kawo mun hajar nan gaba, shine ake nufi da cewa idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl, har ya zuwa inda aka ce illa an takuna tijaratan. Sai aka ce sai fa in kasuwancin da za ku yi din wanda ya shiga faɗin idza tadayantum kasuwanci ne hadira wanda yake gashi kuɗi yanzu in baka kuɗi kai kuma ka bani haja. To tunda shi ya sha bamban da salam, falaisa alaikum junahun alla taktubuha, wannan babu laifi dan muku rubuta, babu komai akan ku. Ina jin yanzu abin ya fito fili. Malam Ahmad da kai ka sage, ina jin baka kama ta sosai ba. Ina jin abin ya fito fili haka. To falaisa alaikum junahun alla taktubuha, wannan babu laifi ko da ku rubuta din ba, saboda salam ne ko salam ne an riga an yi afuwa akai. Abin zai iya fitowa fili, ga wani mutum yana zuwa Kotono yana kawo motoci, amma shi ba mai kuɗi ne da yawa ba, zai je ya sayo mota ɗaya mota biyu, idan ya zo sai ya sayar, idan ya sayar sannan sai je kawo wata. To sai je kawo motoci guda biyu, ya sayar da ɗaya bai sayar da ɗaya ba. Kaga yanzu lokacin kuma sa Kotono bai ba har sai ya sayar da me ɗaya. Wadda take hannunsa kai ba ita kake buƙata ba, irin wadda ya sayar kake so, kuma ita mutane suke yayi dan kila tafi kwari ko tafi kyau ko saboda wani dalili. Sai kake son ka ce masa to yanzu idan ka kawo mota ta gaba ni zan saya. Sai ce ai yanzu ko ba ni ba zuwa Kwatano har sai na sayar da wannan dan ba kuɗi a wuri. Da wadda take model 86, ko ka kawo Mercedes 190 wadda take model 88 ko 91 ko na makamancin haka, mai sifa iri kaza, mai sifa iri kaza, mai bayani iri kaza, da quality iri kaza, kila automatic, kila ko manual, kila wadda take da AC, kila wadda ba ta da AC, ko na duk ku yarjejeniya komai da komai. Sai ce ai in wannan kake buƙata ai kuɗin ta naira dubu kaza ne, haka ne kuɗin ta idan an kawo ce eh to yaushe kake yanzu za ka kawo? Yanzu ba muna cikin Ramadan ba, ina baka tabbas din cewa nan zuwa rabin Shawwal kafin ka kammala sita Shawwal ɗinka na kawo maka Mercedes ɗinka. Sai ka ɗauki kuɗi sai ka bashi, kaga yanzu ka bashi kuɗi babu mota, shi kuma zai je kawo maka ita nan gaba. To shi ma an yi rangwame a irin wannan, duk yana cikin wancan salam ko salam. Ina fatan kun fahimta. Kaga kasuwanci ne amma gashi yanzu ba riga abin nan ba. To irin wannan in za a yi shi lalle a rubuta, kamar yadda lalle a rubuta bashi, to lalle shi ma a rubuta shi. Kamar yadda a bashi za a nemo marubucin da ba kai mai saye da mai sayarwa ba, ba kai mai karɓan bashi da wanda aka ba bashi ba, to haka a nan marubucin ya zanto ba kai ba bashi ba, kar kawai shine zai rubuta rasid ya baka, a nemo wani marubuci ya rubuta. Ku je ku nemo wani lauya ko kuma wani masani ta fuskar shari'a ya zo ya rubuta, in ma ya ce ba zai kyauta ba kuka biya shi ladan sa ya halatta. Ya ce ba zai fi sabilillah ba, shi sai an ba shi lada, ba laifi ba, bai ga dama ya fi sabilillah ba, kila ba zai rubuta fi sabilillah ba a nan gurin, amma zai je ya nafila fi sabilillah ba, shikenan ba ya je ya can gurin sai a bashi ladan sa. Mu kuma muna son ya rubuta mu kare da rubutun sa, shikenan ba laifi yayi ba. Sai kaga lauya ba kotu kaɗai zai je ba, zai iya shiga cikin irin waɗannan hulɗoɗin kuma duk sun halatta. Ashe idan muka yi gaggawa muka ce aikin lauya haramun ne cikin musulunci, mun yi gaggawa da yawa ko? Akwai inda zai zama haramun, amma akwai inda zai zama halal. Sannan akwai wakilci a kotu. To duk wannan ba dai babinsa ba ne ba. Falaysa alaikum junahun alla taktubuha wa ashhidu idza tabaya'tum. Ubangiji ta ce wa ashhidu, sai ku kafa shaida, idza tabaya'tum, in za ku yi hulɗa ta saye da sayarwa. Ma'ana idan na zo wurinka kana sayar da shadda, na sai shadda wanda zan ɗinka in yi rigan sallah da ita naira 5,000, naira 6,000, naira 7,000, ka sayar ga kuɗi na baka, sai mu kalli mutum guda biyu ko uku cikin su mu ce wani ka zama shaida, na sai wannan bandar ɗin shaddar gashi kuɗi hannu na biya shi, ka zama shaida eh. Ina fata an fahimta. Lalle a samu shaida, wa ashidu idza tabaya'tum. Wannan an fita daga maganan bashi kuma, a wajen saye ma da sayarwa lalle a samu shaida.
Cikin kuwa ya taba zuwa ya wuce fa ne ya shaida, ko ya je ya so buhun shinkafa ya kafa shaida, ko ya je ya sayo tattasai da tumatiri ya kafa shaida? Wace ce ta je sayan atamfa ko ta je sayan gwalagwale ta kafa shaida? Babu wanda ya taba. Allah kuwa ya ce wa ashidu idza tabaya'tu, ku kafa shaida lokacin da za ku kulla kasuwanci. Yana daga cikin rahmar Ubangiji wannan umarnin bai zama na wajibi, dan da ya zama na wajibi da mun shiga uku. Mustahabbi ne, ana son a yi shi, in ba mu yi shi ba kasuwancin ya halatta, ba dole ba ne ba. Kaji wani ya ce yawwa, wato ya ji ya fice kenan. To haka wannan rubutu ma na bashi shi ma ba wajibi ba ne ba bisa ga zance mafi inganci, yin sa dai mustahabi ne, amma ba dole ba ne rubuta shi din. Amma a samu shaida din akwai bukatun a samu shaida, amma rubuta shi ba wajibi ba ne ba. Ina fatan kun fahimta. In an rubuta haka aka fi so dan shi zai fi tabbatarwa. Wala yudarra katibun wala shahid. Wala yudarra katibun, kada marubuci ya ce zai yi zalunci yayi cuta, wala shahidun, kar mai shaida ya ce zai yi cuta. Abin nufi kada marubuci ya rubuta abin da ba shi ne ya dace ya rubuta ba, in ya haka ya yi cuta. Haka kar mai ba da shaida ya yi kwange, ya jirkita, ya rikida wannan shaida da zai bayar, idan ya yi haka ya yi cuta. Wannan idan mun ɗauka cewa wato wala yudarra, wato ya zanto mabani lil ma'lum kenan, ya zanto katibin shine fa'il ɗinsa. Amma idan mun ɗauka fi'ilin mabani lil majhul ne, ya zanto katib na ibul fa'il, ha kuma shahid ma'tufun alaihi shi ma na ibul fa'il, sai ya zanto wala yudarra katibun, kar a zalunci marubuci. Ya rubuta wani abu, kai kuma takardar da ke wurinka sai ka je ka ƙara ko ka rage. Ya rubuta bashi na naira 5,000 da ka karɓa a wajen wani kaza kaza, kai kuma da ka je sai ka goge wata zero, sai ya dawo nawa? 500. Da ka goge zero ɗaya ba ya dawo 500 ba, yanzu ka zalunce shi. Da an zo sai a riƙa tsammanin shi ne ya rubuta haka, ba yadda kai masa imla'i ba. Ina fata an fahimta. Haka kuma idan wanda shi ne yake bin bashi shi kuma sai ya ƙara zero, kaga ya zama 50,000 a madadin 5,000. Nan gurin ma kaga za a zalunci wanda yake marubuci. Shine wala yudarra katibun, kar a ce za a zalunci marubuci, wala shahidun, kar kuma a ce za a zalunci shaida. Wato a ɗora masa ya ba da shaida kan wani abu daban, amma a je a ba da wani bayani daban. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. In taf'alu, in har kuka aikata haka, kuka yi yadda za ku zalunci marubuci ko mai ba da shaida, fa innahu, to abin nan da kuka yi, fusuqun bikum, ya zama fasikanci ne, wato sabawa Allah ne, fita ne daga yau Allah da'a. Wattaqullah, ku tsare dokokin Allah. Wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku dokokinsa, yana sanar da ku hukunce hukuncensa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah madaukakin sarki masani ne game da kowane irin abu. A nan da yawa daga cikin masu tafsiri suna fassara ayar ba yadda ya dace ba, ta yadda za su fassara wattaqullah, ku tsoraci Allah, wa yu'allimukumullah, sai Allah ya baku ilimi. Sai su nuna kamar takawa ita ce makamashi na yin ilimi, ta yadda idan mutum baya da takawa ba zai ilimi ba. Har yaso da dama a ƙarƙashin wannan akan kawo kissa ta Waki' ibn al-Jarrah cewa ya yi karatu a wajen Imam Shafi'i, ya ɗauki darasi, ya je ya yi ƙoƙarin ya haddace, ya kasa haddacewa. So ya zo ya kawo wa Imam Shafi'i karan cewa gashi fa ya je ya yi harda, ya yi harda, hadda ta ki zama. Me ya faru? Imam Shafi'i ya ce ka dai yi tunani ko ka yi wani sako. Ya je ya ta tunani, shi dai bai tuna ya yi wani sako ba. Ya zo ce gaskiya shi dai hadda ta ki zama. Imam Shafi'i ya ce dole akwai wani abu, ka tuna dai akwai wani sako kila da kai, har sai ka tuba daga wannan sabon, sannan ba za ka sake irinsa ba nan gaba, sannan hadda za ta zauna a kanka. To wai da yi tunani, yayi tunani, sai yi tunani, sai ya ga ashe akwai wata mace tana tafiya a gabansa, wai sai iska dan ɗauke gelanta, sai ya ga tsuntsiyar hannunta, sai ya kallo ta kallo na sha'awa, sai wannan yasa abin da ya haddace na hadisai ko na ɗansu mas'aloli na fiqh sai ya zube masa. To shine har yanzu na cewa shakautu ila waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurul lahi la yu'ta li'asi. Amma wannan magana gaba ɗayanta da'ifiya ce. Shi Waki ibn al-Jarrah bai ma taɓa yin karatu a wajen Imam Shafi'i ba a tarihin sa ma gaba ɗaya. Amma wannan kisar wajen masu wa'azi zaka yi ta jinta, har waɗansu littattafan tafsiri zaka yi ta jinta. Sannan cewa idan mutum ya zanto mai takawa ne sannan zai iya hadda, idan baya da takawa ba zai iya yin harda ba. Dan Allah, wa yafi Iblis harda yanzu? Har da ce al'amura akwai wanda yafi Iblis kam. Iblis jahili ne ko malami ne? Masani ne. Ga kuma wani masani da wato ainihin a sura ta al'araf ta yi bayaninsa, wasu alaihim na ba'allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin.
Gashi yana da ilimin, Allah bai hana shi ilimi ba, duk daga cewa fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin, bai ce fa kana min al-jahilin. Ba wai ya manta ilimin ba ne, bai nan sanar da shi. Allah ce walau shi ina la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wa taba'a hawa famasaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhas aw tatrukhu yalhas ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Dan haka maganin cewa idan mutum ya yi sabo sai haddasa ta zube, wannan ba gaskiya ba ne ba. Sabansa daban, riƙe haddasa kuma daban. Da duk Yahudawa iliminsa ya zube gaba ɗaya, amma Allah ya nuna su masu ilimi ne, amma kuma ga su kangararru. Allazina atainahumul kitaba fa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. Boye ilimi din ma yana ɗaya daga cikin sufofin su, kuma wannan bai sa su manta da ilimin ba, tare da cewa ɓoye shi da anta ke sauka akan mutum. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun. Tare da cewa ga kafircin su, ga zaluncin su, fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kaseera. Wato asaddu an sabilillah, hana mutane yin imani, wa akhdhihim riba sir riba wa qadnuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil, duk wannan laifin su ne. Fa bima naqadhihim wa kufrihim bi ayati llah wa qatlihim al anbiya bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna gul, har kashe annabawa sun yi, amma wannan duk bai sa sun zama jahilai ba. Ina fatan kun fahimta. Ashe cewa idan mutum ba da takawa ba zai ilimi ba gaskiya ba ne ba, sai da abin da ake so ilimi ya koya maka takawa, kare kasance ka ilimi ba kai takawa ba. Sai ka ce duk ilimin ka in baka da takawa, ilimi ba zai tserar da kai ba gaban Allah ranar tashin kiyama. Ilimi yakan tserar da mutum ne daga azabar Allah, daga fushin Allah, idan ya kasance akwai takawa a cikinsa, idan ya kasance ilimin an gwama shi da aiki. Amma ilimin da aka tsiraita daga aiki ba ya da tasiri wajen tsiran mutum daga azaba ko shiga cikin gidan rahama ranar tashin kiyama. Da haka wattaqullaha jumla ce mai zaman kanta, wa yu'allimukumullahu jumla ce mai zaman kanta, wallahu bi kulli shay'in alim jumla ce mai zaman kanta. Jumloli guda uku kowace ta ƙunshi lafzul jalala. Wato idan abu ana son shi, ana girmama shi, sai a yawaita ambatan sunansa. In ba haka ba da aka ce wattaqullaha, da sai a ce wa yu'allimukum wa huwa bi kulli shay'in alim. Jumlar ta yi, amma sai aka taume ta wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Ina fatan kun fahimta. Kamar da aka yi ta maimaita alkitab a cikin wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi alkadhib. Ma'ana balaga ce ta alqur'ani, jumal ne muftarika, san ba a haɗe suke da juna ba. Domin idan ka ɗauka cewa wattaqullaha yana da alaka da wa yu'allimukumullah, wato sai zanto ittaqu talab kenan, don fi'il al-amr ne, sai zanto yu'allimukum jawabu talab kenan. To jawabu talab ko fi'ili mudari din sa da sai zanto majzum, ba zai zanto marfu'i ba, domin jawabu talab da jawabu talab ko kace jawabu sharti, wannan fi'ili mudari din zai zama majzum, amma wannan sai zanto marfu'. Sannan idan da ya kasance jawabu talab ne kalmar wa yu'allimukum, da ba a bukatan kawo waw, da sai a ce wattaqullaha yu'allimkumullahu, wattaqullaha yu'allimkumullahu. Amma wattaqullaha wa yu'allimukumullahu ya nuna ba su da alaka da juna. Ina fata an fahimta. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji ta'ala mai ilimi ne akan kowane irin abu. Wato kaga wannan na nuna ilimi abu ne wanda yake buƙata. Waɗansu sai su ga cewa in sun faɗa maka littafi kamar sun biya ka, to sai zanto shi kansa littafin ba karɓaɓɓe ba ne ba. To ya zaka bani reference littafin da ba karɓaɓɓe ba? Ko karɓaɓɓe ne, wannan gabar da ka faɗa kuskure ne na wani, shi ma ya maimaita shi a cikin littafinsa. Kafin shi wani ya yi kuskuren an masa raddi, shi bai ga raddin ba sai ɗauko kuskuren kuma ya maimaita a nashi. Kaga har yanzu abin da ka bani baka bani ilimi ba. Kuma har yanzu duk da ka bani wato marja cewa in koma littafi kaza zan je in gani, har yanzu wannan baka kosar da kishirwata ba, domin ba wai in je in gani ba ne matsalar, ingancin zancen shine babban abin da muke rikici akai. Ina fata an fahimta. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim.